أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله, dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya raya mai nufe mu da ƙara kasancewa cikin karatun littafin Jawahirul Arba'a. Mun tsaya a fa'idoji da malamin ya kawo muhimmai, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa guda biyar wanda ya aikata su zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To nan ma gashi ya kawo wata fa'ida da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, fa'idatun, ga wata fa'ida, min akhlaqi ba'd salafi, daga cikin ɗabi'un magabata na gari, tawsiyatu ba'dhum ba'dha, shashin su magabata na gari sun kasance suna yi wa shashin su wasiya bima yuhibbu Allahu wa yardahu, da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi, min al'amalu salihati, na daga ayyuka na gari. Ma'ana bayan magabata na gari da suka gabace mu kamar sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in da wasu daga cikin malamai da suka gabata, sun kasance sukan yi wa junansu nasiha. Misali, malami ya kai ɗan uwansa malami ziyara, zai tunatar da shi ya ce to ya kamata mu jajirce akan bin Allah, ko mu jajirce akan jin tsoron Allah, da dai wani abu kamar haka. Ko kuma a gurin sallah ne, liman zai zakarar da mutane wani abu muhimmi wanda yake Allah ya yarda da shi kuma Allah yana son sa. Sai ya ce wadda a Ibn Aufin rajula, ya ce wata rana ɗan Aufin, Sayyidina Usman kenan, ya kirawo wani mutum, faƙala lahu, sai ya ce da shi alaika bi taqwallahi, ya ce ina yi maka wasicci da jin tsoron Allah. Fa innal muttaqi, domin shi mai jin tsoron Allah, laysat lahu wahshatu, ba shi da kewa ko damuwa a ranar lahira da duniya baki ɗaya. Wa qala Zaid ibn Aslam, Zaid dan Aslam ya ce kana yuqalu, ya kasance yana cewa man ittaqallaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ahabbahu nasu, to duk mutane za su so shi, wa in karihu, ko da kuwa ba a san ransu ba, sai Allah ya canza zukatansu sun zama suna son wannan mutumin da yake jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wa qala Sauri, Malam Sauri ya faɗa li Ibn Abi Zibin, ga ɗan Abi Zibin, ya ce da shi in ittaqaita Allah, idan ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kafakan nasa, sai ya isar maka da duk mutane. Wa in ittaqaita nasa, amma idan ka ji tsoron mutane, lan yaghnu anka min Allah shay'a, ba za su wadatar da kai komai daga Allah ba. Ma'ana wanda ya ji tsoron Allah ya bi abin da Allah yake so, bai daka tariya ko ta ƙawa zuciya ko da mutane su ce ya yi abu ba, ko kuwa mutane su ce kazansa bai burge su ba wajen bin Allah. To in mutum ya dakata mutane, to in mutum ya bi Allah ya ƙyala wannan, to Allah zai isar masa duk abin da mutane za su yi masa, ko ɗeba kewa ko wani kyautatawa ko makamancin haka. Amma idan mutum ya zamana ya rinjaya ga mutane, ya rinjaya ga mutane, lan yaghnu anka min Allah shay'a, ba za su amfanar maka da komai a gurin Allah, ko a nan duniya ko a kiyama. Wa kanat amaluhum ba'idatun an riya, su salafus salihi magabata na gari sun kasance ayyukansu ba'idatun an riya, sun nisan tashi gabarin yin riya, yin aiki ba don Allah ba. Amalan bi qaulihi ta'ala, saboda aiki da faɗinsa Ubangiji maɗaukakin sarki, wa in tukhfu fi sadaqati, a cikin ayar da take bayanin sadaka, wa in tukhfuha wa tutuhal fuqara fa huwa khairul lakum, idan za ku bayar da sadaka kuka ɓoye ta kuka bayar da ita ga mabukata talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan shi ya fi alheri a gare ku. Wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗinsa Ubangiji maɗaukakin sarki, da kuma faɗinsa shugaba sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi da yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamini. Akwai mutumin da idan zai sadaka yake ɓoye, hatta ga hannun damansa baya sanin abin da hannun, hatta ga hannun hagunsa baya sanin me hannun dama ya bayar, saboda ɓoyewa kenan.
Misali in an ɓoye ko mutane sun ga abu ko ba su gani ba, kai dai ka yi don Allah ne, zai baka lada. Kana Rabi'u bin Khaisam, Rabi'u ɗan Khaisam ya kasance la yaddalu ala amalihi illa ahlu baiti, baya tsokaci ko ya yi furici ko ya sanar da aikinsa da zai yi na alheri sai ga iyalansa kaɗai, iyalan nasa ma na cikin gidansa. Wata kala alaihi rajulun, wata rana wani mutum ya shigo a gare shi, wa huwa yaqra'ul mushaf, shi Rabi'u bin Khaisam yana karanta Alqur'ani, fagaddahu bi kummi, ya sa gefen hannun rigarsa sai ya tare bakinsa saboda gudun kar ma wannan mutumin da ya shigo ya ji ma karanta Qur'ani yake zama ko ya ji riya a ciki ko wani abu makamancin haka. Allah ya kiyaye mu. Ba kamar yanzu zamanin ba, idan misali ka ga mutum yana karatun Qur'ani ya zama a cikin jama'a ne, an fi ƙalƙala murya, an fi ɗaga sauti don mutane su abin nan, duk wannan ba daidai ba ne. A gurin Allah kawai za a nemi sakamako. Duk abin da aka nemi sakamako a gurin mutane, in an je lahira ba za a samu sakamakon ba, sai dai a tarar babu komai. Allah ya ce ai kayi ne don mutane, kuma mutane sun gani su ne sakamakonka. Allah ya dace da mu. Ya ibadillahi, ya mu bayin Allah, da'atullahi, kaga biyayyar Allah, salahun fil ardi, ita ce zaman lafiya a doron ƙasa. Lihaza amara Allahu azza wa jalla, domin da ita Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi umarni. In aka bi Allah, aka ji tsoron Allah, aka nemi gafarar Allah ga zunuban da aka aikata na baya, to sai Allah ya sa ƙasa, mu da muke rayuwa a kan doron ƙasa, sai mu zauna lafiya, arziki da yalwa su game mu a ko'ina. Lihaza amara Allahu azza wa jalla, domin da haka Ubangiji madaukakin sarki ya yi umarni bi ta'ati, da yin biyayya. Wa hazihi da'atu tarbihi, ita wannan biyayya da ya umarni da ita Allah madaukakin sarki, shi ita yadda a yi masa subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki da kuwa, li'annahu, domin cewa shi shakura, mai farar da ni'ima ne ga bayinsa, gafura, kuma mai gafara ne. Wa hazihi da'atu, ita wannan biyayyar da ake yi wa Allah, hiya sababul ladhi bihi yakunu yusrul ibadi, da ita ce yake kasancewa samun sauƙin bayi. Fa yakununa fi hayatihim hazihi fi sa'adati, sai bayi su kasance a rayuwarsu ta gidan duniya a cikin sauƙi. Ma'ana yanzu misali ko shugaba ne ya ce ka yi kaza ba kai ba, ai kaga ba zai kyautata ba. To Ubangiji madaukakin sarki shi ma in ya ga dama yana son ka kuma da alherin lahira, in baka bi shi ba, idan ka dawo ka bi shi, ka samu duniya ka samu lahira. Wa hiya allati iza bu'isu, domin da ita ce idan aka taso mutane ranar lahira, adkhalahumullahu bihal jannati, sai Allah ya duba wannan biyayyar da suka yi masa, sai ya yi musu sakamako da gidan aljanna. Fannasu, mutane, idza lazimu da'atullah, idan suka lazamci wa biyayyar Allah, nalul khaira was sa'adata, za su samu alherin Allah da kuma samun babban arziki ba'adal mamati, har zuwa bayan mutuwa. Wa khairu ma tazawwadul mar'i, mafi alheri abin da bawa zai yi guziri a rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta lahira, taqwallahi, shine tsoron Allah. Fa inna khayr, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani kenan, fa inna khairu zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Yake akwai Allah ka ba mu ikon mu zama masu biyayyarka, ka sanya mu zama masu matuƙar banka. Allah ba don mu ba don halin mu, don shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa ibadun. Wannan yanayi da ake ciki na ta duniya, Allah ka yaye wa musulmi da duk duniya baki ɗaya, ba don mu ba don halin mu, don shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan yanayin zaman gida da ake ciki, jama'a suna takure, Allah ka fi mu sani, ka fi mu sanin abin da ya sa ka jarrabe mu da hakan. Allah ka mun tuba. Allah ba don mu ba don halin wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.